أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Mun yi bayani ga masu neman ƙarin bayani ga yadda za su tuntuɓe mu ta hanyoyi daban-daban, da kuma wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa su ma akwai yadda za a yi su tuntuɓe mu. A alkhairin Allah ya kai muku masoyan wannan gida duk inda kuke a faɗin duniya. To akwai wata matsala da take faruwa musamman ga gidajen wasu daga cikin ma'aurata waɗanda suka shafi rashin tarbiyya da kuma shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wata'ala da haƙƙin mata da ake zaune da ita. So da yawa za ka ga mutum yana da mata amma yana fita waje yana baɗala, yana neman wasu matan a waje. Alhalin matarsa ta gida idan aka sa ta a sikeli, aka sa waɗancan matan a sikeli guda 10, sai matarsa ta rinjaya saboda kwarjininta da kyanta da dirinta da sura da Allah ya mata. To amma da yake kun san ita zina yadda take, wata aba ce wadda idan mutum ya fara ɗanɗana ta, shi yasa ake so a samu tarbiyya, a sami imani tun ana cikin marhala ta farko, tun kana ƙaraminka iyaye su yi ƙoƙari su ga yadda za su yi su kange mutum ya faɗa daga cikin wannan musifa. Musifa ce wadda ko da mutum ya yi aure, idan wannan zunar ta riga ta zauna a jikin shi da wahala kaga ya daina. Na yi ƙoƙari a iya ɗan binciken da zan yi da kuma ɗan tambayoyi da zan yi akan abin da ya shafi haƙƙin mata akan miji. Yana ɗaya daga cikin tsare mata haƙoƙinta, kwanciya na aure yana ɗaya daga ciki. So amma abin da ke ga shine, a duk lokacin da kika samu jarabtawa, domin jarabawa ne, ba ƙaramin jarabawa kika yi ba ki samu jarabtuwa da a ce mijinki yana bibiyan matan banza a waje. Kin haɗu da babbar jarabawa. Akwai jarabtawa, akwai iftila'i, akwai hukuba. Waɗannan ababe guda uku malamai sun yi magana a kansu na cewa duk wanda ɗaya daga ciki ya faɗa ma bawa ana mai zaton alkhairi. Abinda malaman suka yi magana ɗan binciken da muka yi shine yanayi na cututtuka da mutum zai je kwaso ya zo ya dasa ma matarsa, ko kuma a rashin biya mata buƙatu na aure domin yana biyan buƙatarsa shi a waje. To wannan shine waliyai da wakilai za su zauna su duba su ga me ya kamata a yi ta yadda za a tsare mata mutuncinta kuma a kare ta daga samun cututtuka. Amma idan ya zamanto duk haƙoƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa na abin da ya shafi wato biyan buƙata, ciyarwa, shayarwa, sai a yi duba da cewa Allah subhanahu wata'ala yake saba mawa. Zina ɗaya ce daga cikin saɓo manya-manyan kaba'irai. Allah yake saba mawa, ba wai ita ba. Ita da aka auro ita ce idan ta yi irin abin da yake yi ta saba ma Allah kuma ta ci amanan mijinta. A gane wannan. Saboda haka duk wanda suka samu kansu cikin jarabawa irin wannan, waliyai da wakilai ya kamata su shiga cikin lamarin. Shi yasa ake cewa waliyai da wakilai. Har yanzu mutane wasu ba su gane Idan aka tura kawai mutum kawai ya tunanin kawai zai tura wakili ya je an so masa aure, waliyi ya ɗaura mata aure. Ha, suna da muhimmanci wanda duk abin da ya faru su za su yi amana ce a kansu, sai sun tsaya tsayin daka akan an gyara matsalar. In mai gyaruwa ce a gyara, in ba mai gyaruwa ba ce a raba, saboda kar wani ya shiga wuta ta dalilin wani. In wutar shi zai shiga, ku bar shi ya shiga wutar shi mai kyau mai yawa, kar ya je ya ja 'yan mutane. Saboda haka wannan matsala ce ba karama ba, kuma tana nan tana yawo a cikin al'umma. So ya kamata iyaye ku sa ido, ku riƙa ziyartar 'ya'yanku ko suna gidan mazajensu. Abin da ba ma yi, sai a aurar da yarinya babu wanda zai je daga kai mata ziyara. Shekara da shekaru ba a san halin da yarinya take ciki ba. An aure ta, an tafi da ita, kila ma an fita da ita ƙasar an kai ta wata ƙasa, ko kuma an fita da ita daga garin da take an kai ta wani gari. Shi wannan mijin da kuka ɗaura masa aure, kun san adalcin shi, kun san kazan shi, kun san komin adalcin shi da kazan shi, ba za ku je ku leƙa ƴarku ku san halin da take ciki ba. Waya ba ta yi. Akwai yarinya da ba ta iya faɗin abubuwa sai dai in an gani, saboda kunya ta ɓangaren da ta fito. Ɓangare ne wanda akwai kunya, akwai kaza, akwai kaza, ba ta iya magana. To ya zama wajibi iyaye ku sa ido matuƙa gaya akan irin wannan matsaloli suke faruwa, ta yadda za a magance abin. Mu kuma maza da laifin nama namu ya fi yawa. To ya kamata mu san cewa mu, kamar yadda nake faɗa kullum, mu ma fa muna da 'ya'yan nan. So ya zama wajibi mu yi taka tsantsan da duniya. Abin da kai ma 'yan wani za a yi manaka. Wannan ɗan shine ɗan bayanin da nake so in yi kaɗan kafin mu ƙara bincike akan al'amarin da ya shafi mazajen da suke neman mata, haƙƙin mazajen da suke neman mata akan matayensu. Allah Ubangiji ya shirya mu, ya ganar da mu, ya tabbatar da mu akan adalci, ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya kare mu daga sharrin shedan da shedaniya. Muna roƙon Allah ya shirya mana wannan al'umma, da gyara mana auratayyan mu, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu zuriya ɗayi ba. Muna muku fatan alkhairi. A kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan tasha. Ma'asalam.